Bari ya gama. Na'am.
Tunda an ce mai haƙuri.
Eh?
Muka haƙuri, zai Allah zai ɗauka darajar mu. To yanzu dan haƙuri da kuma in shiga zanga-zanga wani.
Kai, kai. Yanzu kake sai na yi magana kenan.
To wani abu kashi a ko da asuba tana ke masu kiran zanga-zangar nan ma sun yawa.
To, ita maganar zanga-zanga ko kuma magana in abu ya zo mara daɗi, bari magana in yi haƙuri ko abin nan. Akwai abubuwan da an shar'anta in za ka iya ture shi ka ture shi. Shi ne dafa'ul qadar bil qadar. Ai daga cikin tunkuɗa ƙaddara da ƙaddara akwai neman magani ko? Neman magani ya halatta ko bai halatta ba? Baka da lafiya ka je ka nemi magani, ba kai laifi ba. Wani zubin ma idan kana ganin lafiyar taka tana da muhimmanci, saboda kana ma kaza, kana ma wani kaza, ayyukan da kake na alkhairi kasa tsaya. In ka nemi magani da wannan niyyar ma sai ya zama neman magani ya zama mustahabbi ko? To duk abu mara daɗi da yake faruwa Allah ne ya kaddara, amma kuma Allah ya kaddara kuma ka tunkuɗe shi da sababban da shi kuma ya kaddara. Isa an tambayi manzo Allah magani da muke yi da addu'a da ake, wai yana tunkuɗa kaddara? Sai ce ai shi ma maganin kaddara ne. Yasa mun yi magana akan daf'ul qadri bil qadr ko tunkuɗa kaddara da kaddara. So duk wani abu mara daɗi in akwai da zaka tunkuɗe shi to ka tunkuɗe shi, kada ka miƙa wuya. Sawan zalunci ne na shugaba ko me, inda zaka iya maganin shi ta hanyar da ba zai haifar da cutar da ta fi shi ba, to an shar'anta ma, an baka dama, ko dai zama mustahabi ko kuma wani zuma ya zama wajibi, musamman abin da ya shafi zai hana ka yin wasu wajibai na addini. An fahimci wannan? Yawwa. So kada a zo a yi takdirin al'umma. Musulunci bai koyar da kai a ce kawai a ta zaluntar ka ba, a ce ka zauna kawai kai shiru kaka ce komai. A in dai za ka iya da hanyar da ba za ta fi wannan yanayin tsanani ba, to ba ka yi laifi ba. An gane ko? To wannan kenan, wannan a dunkule. To a keɓance kuma maganar zanga-zanga. Ita zanga-zanga ita a karan kanta bi haddi zatiha, an gane ko? Ba wanda ya isa ya iya kafa dalili akan cewa haram ce in mun kalle ta ita karanta. Domin me haram? Haram shine abin da Allah ya haramta ko manzo Allah ya haramta. Haramci kuma yakan zo da aya ko da hadisi ko da ijma'i ko da kiyasi, ko baka ba ne? Da abin da kace haram ne dole ka ce Allah ne ya ce haram, ko manzon Allah, ko kuma ijma'in magabata, ko kuma kiyasi. To wannan kuma babu akai gaba ɗaya. To bid'a ce, magabata ba su yi ba. To shi kuma ta'arifin bid'a shine abin da yake ibada ne, shine ake samun bid'a. Ita kuma zanga-zanga ba ibada ba ce ko? To muna da ƙa'ida al-aslu fi adatina al-ibaha hatta yaji asarifu al-ibaha. Al-asli duk abin da ba ibada ba ne, abubuwa ne na al'adar mutane yau da gobe suke yi, to asalin shi halal ne. Saboda zanga-zanga ibada ce ko al'ada? Ba so maganar haramci bai taso ba, maganar bid'a bai taso ba, in dai magana ake ta ilimi. To sai dai a ce in aka kalli abin da zanga-zangar za ta haifar na ƙone-ƙone da kisa ƙila da rushe-rushe da sata, to sai a ce yanzu zanga-zangar ta zama haram in dai za ta kai zuwa ga wannan. Saboda ba saboda ita asalinta ba, saboda abin da ta kai gare shi. To da kuma akwai ka'idar lil wasa'ili ahkamul maqasid. Da abin da ya kai wasila hanya zuwa ga wani abu, to zai ka ɗauki hukuncin wannan abu. Da abin da zai kai ga haram, to shi ma ya zama mene? Haram. To sata kayan mutane haram ne, ƙona kayan mutane haram ne, rushe gurare haram ne, kisa haram ne ko? To in zama zanga-zanga za ta kai zuwa ga wayannan al'amuran, to ta zama haram, amma ba wai ga haddin zatin ta ba. Ina fata gane. Wannan shine duk mutumin magabata suna tsoron su kira abu da haram, ba su da aya, ba su da hadisi. To ina ganin kamar ana dan faɗaɗa zance kawai a ce zanga-zanga haram ne, haram ne. A'a, in ta kai zuwa ga haram ta zama haram. To kaga yanzu za mu koma zuwa ga yau da gobe a Najeriyance. Idan muka ga cewa a zato mafi rinjaye duk wata zanga-zanga da ake a Najeriya, A zato mafi rinjaye takan kai zuwa ga rushe-rushe da kone-kone da waye-waye. To sai mu ce to gaskiya zanga-zanga bai kamata ba. So bai kamata a yi ta ba, domin in an yi ta a zato mafi rinjaye ga abin da za ta mene za ta haifas. An gane ko? Amma kan mai hukunci gaba ɗaya. Amma akwai wasu ƙasashen da su kuma zanga-zanga a gurinsu ko ƙwaro ba a kashewa, kuma tana da tasiri. In gane? Wani zubin kiyasi ake tsakanin, akwai wanda su sukan yi zanga-zangar kuma su gama, su fara lafiya su gama lafiya, kuma su tsorata gwamnati, kuma gwamnati ta musu abin da suke so. So mu Najeriya ban sani ba, ya zanga-zanga a Najeriya take? Ku ba da amsa.
Rusa kan mutane suke yanzu suka zo daga sama nan ya sassako su rusa mana kayan.
To shikenan. To ka gani, mafi yawancin masu fita zanga-zanga ba masu kan gado ba ne kenan.
Ba lallai ba ne.
To kaga ina zuwa, barin gama. Kaga ina ga abin da ya sa duk wasu masu hankali ba su fita zanga-zanga. To amma su wasu ƙasashen za ga masu hankali suke fita. Ko a Najeriya ana yin zanga-zanga ta masu hankali ko? 'Yan ƙungiyar ƙwadago ai suna yin zanga-zanga ko ba su fita ba kayan kowa, saboda duk mutane ne masu hankali, masu ilimi, ma'aikata, ko ba ka ba ne? Suna zanga-zanga. Ni abin da nake so ga malamai, in aka tashi wannan maganar, in za ka yi rubdugu kan masu zanga-zanga ka fara da gwamnati. Amma mutum kawai ya zo ya ta magana kan 'yan zanga-zanga, saboda su 'yan zanga-zangan nan fa yanzu ba su saura, sun kai matakin da ba su sauraron malamai, kuma malaman su suka ja ba a sauraron su. Saboda mutumin da yake tsoron gobara shine yake da wanda yake da kaya ko? Wasu 'yan zanga-zangan nan daman ba su da sana'a, ba su da aikin yi. So gwamnati tana samun mutane yunwa da gangan. Abinda gwamnatin nan ta Najeriya take da gangan take. To ya kamata ka yi huɗubar minti 30 a gargaji wannan gwamnatin, ka nuna ka su ji tsoron Allah, su sassauta wannan bala'in da ake ciki. Jama'a, wannan halin da ake ciki fa in ya ci gaba da tafiya a haka fa, har wanda suke ganin suna iya cin abinci fa, Allah dai kiyaye. Saboda ka lura cewa abinci kullum baya tsayawa guri ɗaya, to yaushe zai tsaya? Tun kana iya siya wallahi wata kai ma za ka kasa. A fa shekara ɗaya, a shekara ɗaya da wannan mutumin yayi fa naira 50,000 fa a ƙara kan buhun shinkafa, ko ba ka ba ne? San da ya hau buhun shinkafa 30,000 ne, ana ganin ta yi tsada, ta yi tsada. Shi ne abin da Buhari ya yi a shekara tara, takwas ko? Ya same ta 9,000, ya ƙara mata dubu nawa? 21,000, ko kuma ya zama sababi, ba za mu ce shi ya ƙara ba. A shekara takwas 21,000 ya ƙara, amma shi wani a shekara ɗaya ya ƙara 30,000, ai 50,000. To gaya min in yi shekara takwas buhun shinkafa nawa zai kai? Kai suka sai shinkafa in dai haka zai tafi. To dole ne a taka mai burki. To amma sai a bar shi kawai a zo ana magana in zanga-zanga. Na'am, in zanga-zanga kada ku yi zanga-zanga. Ko kuma su yaran da suke zanga-zangar a nema musu mana haƙƙinsu wajen wannan azzalumin gwamnati. Wannan shugaban ne ana cin wannan yankin fa yake cewa a siyo mai jirgin ruwa, jirgin ruwa ko? Jiya nake jin cewa wata ƙungiya da take bin diddigi ta gano cewa a shekara ɗayan nan kawai cin hancin da aka yi a Najeriya naira biliyan 700, miliyan 700 ne ko dubu bakwai, biliyan 700 ba miliyan ba malam, ba miliyan ba. Yanzu aka kawo biliyan 1 aka sa ta a jihar Kaduna, biliyan 1 kawai. Wallahi mutane za su san cewa an yi wani abu. Amma biliyan 700 ta shige a jihun wasu tsaron mutane. Kuma wannan fa wanda aka gano kenan. Wani ce wayannan marasa gata kenan da aka gano nasu. Akwai amma masu gatan da su nasu yafi wannan kuma ba za a musu komai ba. To wannan irin barnar, mutane suna fama da yunwa, wallahi ana yunwa. To mutum yana jin yunwa ya ce zai zanga-zanga, ka ce kada yi, to ya zauna yunwa ta kashe shi. Bi mana akwai sanda mutum zai kai ko da abin haram ne, to fa ba zai iya saurara kowa ba. Saboda mu ba mu goyon bayan zanga-zanga, amma kuma ba mu goyon bayan a yi shiru akan wannan gwamnatin. Ya kamata mu mata zanga-zanga akan mumbarorinmu, a gaya mu gwamnoni da 'yan majalisa ana cikin bala'i.
Kuma duk bala'in nan da ake ciki su ba ya taɓa su. A ka'idar shugabanci, in ana wahala kai ma shugaba ka sha wahala. Amma meye na shugabannin nan ya canza?
Ba sai musu motoci na miliyoyi.
Motoci suka fara hawa, suka fasa hawa?
Cewa suka canja wasu jirgin sama.
To me suka fasa na jin daɗi da holewa? Kamata ya ce gaba ɗayansu an raba albashin gida bakwai, a lissafa abin da zai ishe su abinci kawai, to sauran kuma a ba talakawa.
Gaba ɗaya mu.
Kudin ai ba nasu ba ne, ko nasu ne? To me zai sa kawai dan an zaɓe ka shugaba ya zama kai kaɗai kai yanzu duk bala'in da za a yi kai yanzu za ka je gidan shugaban ƙasa akwai abincin da ya shekara ɗaya. So ba inda aka ce ana shugabanci wai talakawa suna shan wahala, su kuma shugabanni suna jin daɗi, kuma ba abin da suka rage ma kansu. Jiya muna magana da ya ce hatta wannan subsidin da aka cire, wallahi ribar subsidin wajen gwamnoni take komawa, kuma su ne dama suka ce sai an cire saboda a ba su kuɗi masu. To an ba su kuɗi, me za su yi da su? Me suke da kuɗin?
Ba abin da suke wani.
So in an dake nan a dake nan, a gaya ma matasa kada su yi zanga-zanga, amma a gaya ma gwamnati fa ku gane wani abu, ita zanga-zanga fa da ban ba ka gani, ina ganin wannan zanga-zanga da aka sa mata rana ko to ba yi za a yi ba. Ai zanga-zanga ta gaskiya ba a sa mata rana. Shi kamar ruwa ne, idan ya taho ya taho ka toshe shi, ya biyo ta nan ka toshe, ya biyo nan ka toshe, ya zama babu wata hanya, to dole zai fasa ma kanshi hanya. To wallahi in aka kura talakawa, in gwamnatin nan bata gyara ba, to wallahi duk wani wa'azi da za a yi wallahi ba wanda za a saurara, ba wanda zai saurari wani mai wa'azi. Duk abin da za a gaya mutane wallahi ba saurare ka ba, dan za su ce kawai kai saboda kai baka da matsala ne kawai. Kuma ko da kana da matsala ko a ce kai malami baka da matsala.
Ina da matsala ma, ina da faɗi ne kawai saboda haka.
A ba ina kai ba, ina nufin malamai da suke magana. So ya kamata malaman nan su yi wani abu na gaske da za a nuna cewa lallai ba su goyon bayan wannan zalunci. To sannan in kai ce ai kada ai zanga-zanga sai a saurare ko baka ba ne. Yawwa, saboda mutane suna cikin yunwa malam. Saboda ita zanga-zanga wani zubin in ta barke ba ta sauraron kowa ne ba ko? Duk wani bala'in da ake tsoro ta kawo, waye barkaci ko yau aka yi zanga-zangar nan kuma aka yi ƙone-ƙonen, to laifin mafi yawa akan gwamnati yake, ba akan matasan ba. Ba wani goyon bayan matasan ba ne, amma waye ja? Gwamnati ce ja. In fa ka koro mutum fa tun yana guduwa yana guduwa yana in ka kai shi bango, to fa in ya juyo to sai dai za a abu nan. Haka zalunci yake. Ba mu son a kai zuwa ga zaluncin da mutane za su ci to bari su juyo. To dama in ba su juyo ba yunwa za ta kashe su. To da yunwa ta kashe su gwara su fito a yi kare jini biyu jini. Ba muna goyon bayan haka ba ne, amma muna da menene asali, me ya kawo zanga-zangar wannan zalunci da rashin ko in kula ko haƙuri ma ana ba mutane yanzu, ko haƙuri ko wannan gwamnatin ba ta bayarwa. Me za ka ce malam? Eh.
Daga hawan shugaban ƙasa
Eh.
cikin ɗan ƙanƙanin lokaci tayoyi da dala miliyan 200
Tayoyin mota na shugaban ƙasa ko nan?
Dala miliyan 200, dala miliyan 200.
Tayin mota?
Eh, tayoyi dala miliyan 200.
Mota waye? So
Wai kuma kaji.
Eh.
Rashin lafiya.
Eh.
Ga shi an shirya abin malam, zan iya roƙon Allah cewa Allah ba shi ajali mai sauƙi.
Eh.
Zan iya roƙon Allah in ce Allah ya ba shi cutar ajali mai sauƙi.
A'a. Ba za mu zo nan gaba, ba roƙon mutuwa. Nan me zaka ce malam?
Amma ajali, cutar ajali mai sauƙi wani.
In ta zo?
Eh, yanzu to yanzu. Ya Allah ka ba shi cutar ajali mai sauƙi.
Ka ce Allah ya baka lafiya kawai. Yawwa, na'am.
Eh, ni shawara zan ba da malam.
To. Eh.
Ina ganin ya kamata ku kawo wata shawara ku limamai na Juma'a gaba ɗaya, ku zauna ku tattauna, ku yi magana da sauti ɗaya a wata Juma'a kan irin wannan matsala. Kowane mambari.
Na'am.
Allah ya kamata.
Eh.
Ita gwamnati yanzu in ka tashi kai huɗu ba, mu duk gaba ki ɗaya da duk wanda zai saurare ta mu zai saurare ta.
Mm.
Misali.
Mm.
Amma ita ta fi jin tsoron ta ga rubutacce gaba ki ɗaya daga kwamiti ɗin kaza ko al'umma kaza ga abin da matsayin su.
Mm. Mm.
To yana tare.
Mm.
Malamai kamata ya ce yadda kaga aka ba da wancan karan su Balalau suka ce suna neman musulmai su ba gwamnatin musulunci baya. To yanzu kuma su duk musulman da suke goyon abin cikin Najeriya yanzu ba su yadda da kaza ba, ba su yadda da kaza ba, su yadda da kaza.
Yawwa.
A rubuce. To kaga shi kenan matsayin musulmi kenan aka magana. Amma dan huɗu ba wannan masallaci wannan
Sai kuma a ba matasa haƙuri.
Ƙwarai da gaske.
Matasa su yi haƙuri.
A nuna musu
Kada a fito zanga-zanga. Yawwa.
Zanga-zanga malam. Sai ma ka wa ya ce wa zai ma da ita nan ita zanga-zanga ko kuma duk abin da kake son ka ci nasara a kansa sai ka fito ka fita wane ne zai tsaya ya ce Ya ce ku yi kaza ku yi kaza.
Ga jagora. Ga kuma manufanta.
To in ka tambaya wa ya ce ai zanga-zanga babu. To kai ne za ka yi da abin da ma ake ba ka san wanda za ka yi. Saboda me za ka yi a ce ba za ka kori sakare ba kuma ka dawo da wani sakare.
Ƙwarai kuwa.
Ba a yi. To amma dai in aka rubuta a rubuce ƙungiyar musulmai ne ga baki ɗaya kara a yadda muka kira su zaɓe ku. To kuma sun kira mu a rubuce ba sa son kaza, ba sa son kaza, kuma kaza yi musu zaɓe, yi musu tsayin matsayin mu kenan. To wallahi malam sai ya fi tsorata gwamnatin nan 100% da suka zanga zanga.
To Allah samu dace. Mu tsaya nan.
Allah ya kamar tambaya ai akwai magana da ke tafi yanzu ne kamata za mu kawo.
Eh.
Sai ka ce zai kira mutum a kawo kafi abin da kawo ba shi.
Eh.
Sai ka ce kafi ba su ma'anar shi ba.
Kafif shine mai raunin gani.
To ce mai raunin.
Eh. Allah samu dace.
A dama abin da nake cewa a cikin wannan hali da ake ciki aka ce kowane ɗan majalisa za a sai mai moto ta miliyoyi. Kenan su a tunaninsu ma ba al'amarin ƙasa da halin da talakawa suke ciki bai dame su ba.
So yanzu dai a taƙaice abin da nake so in ce, duk wanda zai karar da me na ce, to ga abin da na ce: zanga-zanga da za ta haifar da barna ba ta halatta ba.
Ka duba ka gani.
Amma fa maganin zanga-zanga shine adalci. Maganin zanga-zanga shine mene? Adalci. Amma ba ta halatta ba, amma maganinta shine wayannan azzaluman su daina zalunci. Wannan shine. Allah samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.